Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin wata sabuwar haɗaka, ko kuma ce haɗaka da ta fara kasancewa tsakanin jarumi Adam A. Zango da Rahama Sadau, wanda duniyar fina-finai da masu kallo sun sani abokiyar faɗa ce kuma abokiyar adawarsa. Shin ya aka yi aka haihu a ragaya? Ku biyo mu. To jama'a, ga mu gare ku mun dawo. Ba da ba mu so mu ce komi akan wannan hoto ba, amma kasancewar ganin wasu kafafen yaɗa labarai da kuma al'ummar gari suna ta faman cece kuce akan wannan al'amari, hakan ya tilasta wa Taskar Al'umma ita ma ta tofa albarkacin bakinta game da wannan sabon hoto wanda yake ɗauke da annuri a fuskar jaruman, yayin da kowannensu fuskar shi take ɗauke da farin ciki da nuna ƙauna da shaƙuwa da kuma wani sabon abota ko kuma soyayya da ke wanzuwa a zukatan jaruman wadda suka fito daga jiha ɗaya, wanda da ba sa ga maciji tsakaninsu. Bari mu ɗan ja ku baya kaɗan domin mu tunatar da ku abin da ya kusan faruwa a wancan lokaci, wanda shine ya haifar da matsalar da ke tsakanin jaruma Rahama Sadau da jarumi Adam A. Zango, duk da kasancewar sun fito daga gidan uba, wato uban gida guda ɗaya ne, wato jarumi Ali Nuhu, wanda ake wa ikirari da The King of Kannywood, wanda dukkaninsu renansa ne, kuma fitowarsa ko kuma shine wanda ya fito da su a cikin fina-finai wanda har suka kai ga matakin da suka kai a halin yanzu. Wanda ko ba komi ita ce jaruma Rahama Sadau a wancan lokaci har sai da ta tafi hutu na abin da ake kira suspension na wata 6 daga Kannywood baki ɗaya, a bisa dalilin al'amarin da ya faru tsakaninta da jarumi Adam A. Zango, kafin abin da ya faru tsakaninta da mawaƙi Classic ya faru, wanda suka yi bidiyo suka rungume juna don ma ta ƙara fuskantar wani matsala. Bari dai mu tuna muku abin da ya faru a zahiri. A wancan lokaci dai al'amarin ya yi tsamari, wanda asalin maganganun dai an kasa fahimtar zahirin inda maganganun suka dosa, amma da yawa daga labarai da muka samu shine wato umul aba'isin fara wancan rigima na jaruma Rahama Sadau da Adam A. Zango ba wani abu ba ne. Adam A. Zango an ce yana shirya wani gagarumin fim wanda ya ga cewa jaruma Rahama Sadau zai saka a wannan fim ɗin, kuma yana ganin cewa saka ta a fim ɗin zai ƙara ba ta shahara a duniya, wanda daga bisani aka ce jarumin ya buƙaci ita Rahama Sadau da ta zo ta same shi a wani ɗaki na hotel, wanda ita kuma wato ta yi kunnen uwar shegu da cewa ba za ta je nan ba. Wala Allah ba ta fahimce shi daidai ba, wala Allah ko ta fassara shi daidai da abin da yake nufi ko dan zai mata fim. Don haka ita kuma ta yi ikirarin ba za ta fuskanci inda yake ba, ko a mata fim ɗin ko kar a yi mata. Wanda daga bisani jarumin a matsayinsa na wanda yake shahara, wato allurarsa ke kan dawo, ya ga babu yarinyar da zai kira a ce ba tana rawar jiki ta zo ba, amma ita ta kunnen uwar shegu. Hakan yasa ya kira ta da zafinsa gami da faɗa mata wasu maganganu wanda ya so su zuciyarta, ta mayar da martani gare shi, wanda har sai da ta kai sun yi masanyan zagi tsakanin jaruman guda biyu, wanda haka shine ake tunanin shine ulmin aba'isin hura wutar wannan rikici, wanda jarumar ta shiga kafafen yaɗa labarai ta yi wata hira yadda ta ci mutuncin jarumin kuma ta tona masa asiri na wasu al'amura, wanda hukumar fim ita kuma ta ga ba za ta lamunta ba. Wannan faɗa ne na cikin gida da ya kamata a ce an shigar da ƙorafin ta inda ya dace, ba a ringa wulaƙanta 'yan fim ɗin a idon duniya ko kuma ana tona asirin wani daga cikinsu, wanda hakan zai zama tamkar tona asirin industry ne gaba ɗaya.
Wanda daga bisani hakan yasa suka bata suspension, wato hutu na wata 6 da nufin ladabtarwa. Wanda daga baya dai jarumi Ali Nuhu ya umarce ta dole ta koma wato gidajen jaridun da ta hira domin janye kalamanta gami da bawa Adam A Zango haƙuri a bisa abin da ta yi a wancan lokacin. Shi sa ba mu yi mamaki ba ganin al'umma, wato ganin wannan hoton nasu, wato suke ta faman al'ajabi, wanda ganin cewa jaruman ma sun ɗauki lokaci mai tsayi ba su fito a cikin fim ɗaya ba. Wato kuma sai gashi a sabon fim ɗin Rahama Sadau wanda ake kira Mati a Zauzau, wato ga Adam A Zango ya bayyana a ciki, wanda har ya so zuwa kallon fim ɗin a Film House da ke nan jihar Kano, wanda ƙarshe hukumar tace fina-finai ta fitar da sanarwar cewa in ya shigo jihar Kano za ta yi ram da shi, wato za ta kama shi. Wannan dai sabuwar alaƙa ce, ko ba komi za mu iya cewa alhamdulillah.